Da wani ba Allah ya zo min da ita, wadda atamfa ce ake sayarwa mata a kasuwa, amma kuma da bismillah a jikinta. Domin duk wanda ya ga abin da na buɗe nan gurin zai iya karanta cewa lalle an rubuta bismillah. To ko shakka babu wannan abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata diloli din da suke sayo atamfofi suna sayarwa mutane su rinka tantance wani kamfanoni za su sayo atamfa a wurin. Ba kowane design kawai aka yi ba, ko an sa sunan Allah ko an rubuta sunan manzon Allah ko wata aya ta Alƙur'ani za a rinka sayarwa ana biya al'ummar musulmi. Don wulaƙanta Alƙur'ani ridda ne, fita ne daga cikin addinin musulunci. Kafirai za su so su yi irin waɗannan atamfofi su rinka ba mu muna sawa don mu taya su wulaƙanta addinin mu, don mu taya su cin mutuncin ayoyin Alƙur'ani da hadisai na manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin wannan atamfar hukuncin ta idan an same ta sai a tattara ta sai a kona ta. Don bai halatta a saba, bai halatta a yi labule da ita ba, dan labule da ita ma wulakantarwa ne. Bai halatta ba a yi matashin kai da ita, bai halatta ba a yi fulo da ita, ballantana kuma a ce za a yi tufafi a zauna a kai. Irin wannan idan an same ta hukuncin ta a cikin addinin musulunci shine a kona. Dukiyar da aka yi hasara Allah zai mayar maka da abin da ya fi alkhairi. Sama da kace ka sa ka wulaƙanta ayar Alkur'ani ka ci moriyar dukiyarka amma kuma wutar jahannama tana jiran ka. Allah ya tsare mu.